Littafin Sirrin Breast kashi na 17. Nama ya buɗe ya zuba mata da kayan fruit ɗin, sa'an nan ya ce, "Ki ci abinci kin ji? Ina dawowa, amma idan na zo ba ki ci ba to ɗura miki zan yi." Yana faɗar hakan ya miƙe tare da ɗaukar wayarsa ya bar bedroom ɗin, amma duk a daddafe yake yi hakan ma don ya bata damar sakewa ta ci abincin ne, don abin da yake ransa in ta ci ma bata ci ba in ya dawo ba abin da zai hana shi. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode. Ai kuwa ta ji daɗin hakan sosai, domin cikin sauri ta buɗe kayan bacci ta shiga fiddo su, sai da ta duba gaba ɗaya. Ƙabila ce ita, sabida haka ƙananun kaya suna ɗan bata sha'awa, amma yanzu tana jin kunyar su, ganin kamar ba kayan da ta saba sawa ba sabida zaman su shara-shara. Haka ya sa ta ɗauki wata riga doguwa amma bata kai ƙasa ba, kuma hannun breast ne gare ta, amma duk da hakan tana da kauri sosai, sai dai duk ta bi jikinta ta ɗame sabida zamanta roba, amma sam Niyami bata damu ba. Haka ta tattare kayan ta ajiye gefe, kana ta janyo abincin kaɗan ta ci naman sai kayan fruit da ta sha, shi ma saboda ya ce zai mata ɗure ne, amma bata jin yunwa sosai tunda wuni suka yi ana cin abinci a hanya. Tana gamawa ta miƙe tare da komawa bedroom ɗinta domin ta yi brush tunda ta ga sababbin kaya a ciki. Ɗagowa ta yi, shi kuwa tana shiga yana shigowa bedroom ɗin. Ganin bai ganta ba ya sa ya kwashe kayan da kansa ya kai inda ya ɗauko, sa'an nan ya dawo, kuma dawowar shi ta yi daidai da fitowarta daga bedroom ɗin. Daskarewa jinin jikin Zek ya yi ganin yadda asalin kyakkyawar surar jikinta ya bayyana, ba wai hip ɗinta ba da suke mazorai kamar ana kaɗa su, har da bust ɗinta kamar su tsaga riga su fito. Gashi bata saka ko bra a jikinta ba, riga ce kawai, domin Niyami sam bata son saka brace, shi yasa take sa kaya masu matse ta. Haka ya bawa tsinin lips ɗinta damar fitowa a cikin rigar, suka yi wani tsini ga su da ɗan faɗi kaɗan. Zek bai san lokacin da ya ƙarasa inda take ba, kawai jin kansu suka yi a bed daga shi har ita. A razane Aisha ta ɗago tana kallon shi yadda ya wani laɓewa a jikinta yana sauke numfashi, ga kunnen shi daidai bakinta. Cikin tsoro ta ɗan tura shi kaɗan, ta buɗe baki ta ce, "Please ka ɗaga, ka ɗaga ni." Bata ƙarasa ba ta ji tsoro ya kama ta, tana kallon Z yadda ya wani ƙanƙame ta yana faɗar "Oh Ash" da ɗan ƙarfi sakamakon iskar bakinta da ta shiga kunnen shi lokacin da za ta yi maganar. Cikin tsoro take kallon shi amma bai yi magana ba. Shi kuwa ya jima yana matse da ita kafin ya ɗago kanshi a razane yana kallonta cikin so da ƙaunarta, wanda shi kanshi bai san lokacin da ya ta yi mishi wannan shigar ba. Ita ɗin ma shi take kallo, domin da ganin shigar daga shigar su mota zuwa yanzu tana ganin baƙin abubuwa tare da shi. Lumshe idonta kawai ta yi, amma bata ce masa komai ba, duk da cewar tana jin ya yi mata nauyi, amma kasancewar ba mai son surutu ba ya sa ta daure kawai har lokacin da ya ɗaga ta don kanshi. Bata yi aune ba ta ji saukar lausassun lips ɗin shi cikin bakinta, ya fara bata kyawawan kiss mai ratsa zuciya, yana sauke numfashi da ƙarfi. Ido ta waro tana son ƙwace kanta amma ta kasa, domin ita yanzu ƙwaƙwalwanta ta hasko mata me ke nufi. Ashe dai mijinta ne ita, wallahi sam ta manta da hakan. Haka ya sa shi ma bai damu ba sosai yadda ya ga ta yi masa sai yanzu. Sosai take ƙoƙarin ƙwatar kanta amma abin ya ci tura, domin Zek wani irin riƙo ya yi wa bakinta yana tsotsa kamar ya samu alawa, sai numfashi yake saukewa yana gurnani.
Gabaki ɗaya hankalin shi ya gama tashi. Ƙofofin gashi da ke jikin shi sai buɗewa suke yi suna karɓar baƙon yanayi da yake ratsa su. A hankali ya ɗago hannun shi ya sauke akan manya-manyan breast ɗinta masu ɗaukar hankali. Wani irin zullo ya ji tare da shock lokaci ɗaya lokacin da ya ji shi ko ina ya ɗauki rawa. Ita ma Niyami hakan ce ya kasance a wurinta, domin wani irin mazari jikinta ya ɗauka jin hannunsa akan hannunta. Kamun ya yi wani yunƙuri ta ji yana murza su duka biyu, yana ɗauke zazzafan numfashi sosai yake yamutsa ta. Ƙala bata ce ba, a hankali ya fara yi da sauri da sauri domin ya fara losing control ɗin shi. Ita ko lamo ta yi tana karɓan wannan baƙon yanayin da ya zo mata da shi. Cikin fitar hayyaci Zaid ya miƙe da sauri ya cire rigan jikin shi, sa'an nan ya shiga kiciniyar cire mata nata, wanda da ƙyar ya samu ya cire mata. Ai Zaid suman wucin gadi ya yi sakamakon tozali da ya yi da abar ƙaunarsa, wato manya-manya na shanunta. Wata irin cakuma ya yi musu tare da haɗa ta da jikin shi yana sauke numfashi, wanda ita ma ɗin ma shi take sauƙewa da sauri jin fatarsu ta haɗu wuri ɗaya. Cikin sauri Zaid ya haɗa lips ɗin shi da nata ya ɗago wuri ɗaya, haka ya sa suka saki iska a tare suna ƙanƙame junansu. Wani irin runtse ido Niyami ta yi tana sauke numfashi da ƙarfin gaske, sam bata taɓa tunanin Zaid zai kai wannan matakin da ita ba. Tana can duniyar tunani bata yi aune ba ta ji saukar lausassun lips ɗin shi a kan lips ɗinta, ya fara zaƙar su kamar ya samu na wani abu haka. A gigice Niyami ta ce, "Wash ash, my God, please stop, stop, ah." Aiko kamar ta ƙara wa Zaid wani mugun ƙarfi ne jin wannan sautin nata. A kiɗime shi ma ya ƙara rarumar breast ɗinta yana wani gurnani kamar zaki. Cikin fitar hayyaci ya kai hannunsa kan mazaunanta da suka yi bala'in tafiya da shi. Ai kuwa wani irin laushi ya ji a tafin hannunsa, wanda ya sa hannun shi lumawa cikin matsatstsu nonuwanta yake yi sosai yana matsewa. Jikin shi ya rasa me zai taɓa a jikinta, duk inda ya kama wannan sai ya saki ya kama wancan. Lokaci ɗaya duk ya ruɗe kamar ba Zaid Almushin ba. Ita kan Niyami ta bar wa mai duka ikonsa kallon yadda Zaid ke ta mamula jikinta kawai take yi tana tunanin makomarta. Kamar almara ta ji saukar hannun shi a cikin pant ɗinta, a tare suka zabura shi da ita inda suka saki ƙara lokaci ɗaya take faɗar, "Wayyo ash, oh my God, please don't touch me, please touch." Shi ko cewa yayi, "Oh yes baby." Ah ya fara lokacin da ya ji ni'imarta a hannunsa sai ɓulɓulowa suke yi. Damƙe hannunta ta yi tare da matse shi a tsakiyar cinyoyinta tana sauke numfashi da sauri da sauri. A gigice Zaid ya miƙe tare da yin fatali da shock sticker ɗin jikinsa. Haka ya ba wa Zaid cikakkiyar damar fitowa, wato hajiyarsa kenan tana harbin iska. Da kanshi da kallo ya bi ta don bai yi tunanin girmanta ya kai haka ba. Cikin fitar hayyaci ya kama hannun Niyami ya ɗaura a kai tare da gamewa da kanshi ya riƙe yana faɗar, "Oh baby, oh." Ita ko a razane ta miƙe tana duban abun da ta riƙa da hannunta, wanda ya sa gabanta muguwar faɗuwa. Cikin tashin hankali ya ƙara ɓoyuwa a gare ta tare da shiga uku. "Your pen on my hand? Wayyo please kar ka saka mun hannu, na roƙe ka."
Ta faɗa tare da sakin kuka cikin mugun tsoro. Shi ma kamar zai saka kuka ya ce, "Dan Allah, dan Allah, dan Allah kar ki min haka. Wallahi zan cutu. Ban taɓa kasancewa da mace ba sai yau. Na saka raina za ki faranta mun. Wayyo, kar ki yi min haka dan Allah Niyami." Kam kuka ta ƙara saki tana faɗar, "Ni dai gaskiya a'a ba zan iya ba, ban taɓa yi ba. Kar ka cutar da ni, kar ka cutar da ni." Gaba ɗaya Zaid ya gama kaiwa ƙololuwar buƙatuwa, ya rasa ya zai yi da ita. Tabbas idan ya ce zai bar ta shi kuwa zai cutu matuƙa kuwa. Baya son yi mata da ƙarfi, ya fi son sai ta yarda kafin nan ya mata. Gabaki ɗaya a galabaice yake, cikin har da magana yake cewa, "Please, na ji zan bar ki, amma don Allah ki bari na sami nutsuwa da ke. Wallahi ba zan yi sex ɗinki ba sai a lokacin da kike so. Please ki taimake ni," ya faɗa kamar zai saka mata kuka. Ganin yadda ya koma lokaci ɗaya ya sa Niyami ɗaga mishi kanta a hankali alamar ta amince. Aiko kamar wani zaki haka ya dirar mata ya shiga sarrafa ta da zafi-zafi yake komai. Ita kanta Niyami ta sha mamakin yadda yake juya ta kamar wata waina. A wannan lokacin dai breast ɗinta da lips ɗinta kam sun sha matsa ba a magana. Shi kuwa in ba ruwan mani ba, ba abun da yake. Ganin duk hakan bata ishe shi ba ya miƙe cikin sauri ya buɗe ƙafafuwanta. A razane Niyami ta ce, "Me za ka yi?" In ina babu bakin magana, kawai saita kan kaciyar shi ya yi daidai hanyarta ya ɗaura a nan ya fara gogawa. Wani irin numfashi suka sauke daga shi har ita kamun ta ƙarasa buɗe ƙafar yadda zai yi daɗin abin da yake so ya ji, domin sai wani banƙarewa yake yi lokacin da ya ji saukar ni'imarta a kan jikin shi. "Wash ash oh yes baby ash so sweet oh," haka yake ta sambatu yana goga abar a wurin. Gabaki ɗaya a gigice kakkarwa kawai jikin shi ke yi domin bai taɓa kaiwa ƙololuwar buƙatuwa haka ba. Wani irin abu ya ji yana taso mishi tun daga ƙwaƙwalwansa, kanshi har cikin pen ɗin shi, wanda ya sa bai san lokacin da ya riƙo Niyami da kyau ba yana faɗar, "Wayyo ah oh wash ash so sweet baby ah ah daɗi please ah hit me oh oh my goodness oh ash yes oh daɗi wayyo ah," ya faɗa da ƙarfin gaske. A gigice yana ƙara ƙanƙame Niyami a jikin shi tare da ƙara danna pen ɗin shi wanda bai shiga ba, amma Niyami ta ji zafi sosai. A haka ya fara mata ɓarin madara yana wata irin zazzaƙan ƙanƙame ta kamar wanda aka ce za a ƙwace masa ita. Ya ɗauki kusan 10 minutes yana ƙanƙame da ita a jikin shi yana mayar da numfashi. Ita ma Niyami sauraron numfashin shi kawai take yi tana tunanin wannan abun wai yau ita ce tare da namiji a haka, lallai wannan abun babba ce. Sai da ya daɗe da natsuwar shi kana ya miƙe a hankali daga jikinta yana jifanta da wani rikitaccen kallo mai kashewa duk wata cikakkiyar mace jiki tare da sakin lallausan murmushi da bai san dalilin yin shi ba. Ni ko na ce ga dalili a bayyane. Yallaɓai Zaid, ka sha romon baiwar Allah da wayo? Wannan kenan. Ita dai Niyami ta ma kasa kallonsa, idonta a ƙasa, babu zato balle tsammani kawai ta ji ya yi sama da ita. Ƙanƙame shi ta yi sosai domin ta ji tsoro. Bai dire ta a ko'ina ba sai cikin bathroom shi ma ya shiga. Duk yadda Niyami ta so gocewa, Zaid bai ba ta wannan damar ba. Gasa ta ya yi, ya yi mata wanka da kanshi, kana ya nuna mata yadda za ta yi na tsarki. Hakan ta yi shi cikin jin kunya, shi ko a jikin shi sai da suka gama kana Ya ɗauko suka fito da kanshi ya shirya ta, kana ya shirya kanshi. Suka kwanta tana maƙale a jikin shi, ya ja musu blanket. Kuma fa duk wannan abun da ke faruwa ba wanda ya ce wa ɗan uwan shi ko ƙala, in ba shi ma da ke jifanta da tsadadden muryar shi ba mai ɗaukar hankalin mai sauraro ba, wai abun kurame kenan. Amma dai daga ji abun da baka taɓa ji ba. Bakin Yallaɓai bai buɗe ya yi magana ba. A haka suka yi kwanciyarsu sai mu ce asuba ta gari. Washe gari da sassafe misalin ƙarfe 8 AM Zain ya shigo gidan kai tsaye gefen maman ya nufa. A zaune ya same su a falo, Maman Niyami, Maman Mary da Ladidi. Sallama ya yi musu suka amsa a tare. Maman Niyami da Ladidi cikin sakin fuska, yayin da Maman Mary take faɗar, "Ka tashi lafiya?" Kasa amsa ya yi sabida a tunanin shi shine ya dace ya fara gaida su. Haka ya sa ya yi saurin ƙasa da kanshi yana faɗar, "Barkanku da safiya, mama, kin tashi lafiya?" A wannan karon ma a tare suka amsa suna saka masa murmushi domin hakan kawai suka ji ya birge su. Abin breakfast a gabansu tare da tambayar su ko akwai wanda suke buƙata, suka ce a'a. Sa'annan ya yi musu sallama ya fice. Salma Maman Niyami ta kira ta ɗaukar musu domin suna cikin wani bedroom ɗin. Shi ko yana fita ya kalli part ɗin Zain, a ranshi ya ce, "Kai ka sani, idan ka ga dama ka fito ka nemi abin da za ka ci." Kai tsaye gidansu ya nufa, inda ya samu mom a kicin tana shirya breakfast. Cikin farin ciki ya nufi mahaifiyar tashi yana faɗar, "Miss you my first love," tare da hugging ɗinta yana manna mata kiss a goshi. Murmushi kawai mom ta yi tana rungumo ɗan nata ba tare da ta ce masa komai ba, dan kallon Zain ya yi na wasu daƙiƙu kamun ta ce, "Lafiya kuwa, mom?" Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode sosai.